Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. A yau mun zo muku da sabon babi na littafin nan mai suna Agogon Izza, wato babi na shida. A karatu na biyar, idan mai saurare bai manta ba, mun tsaya inda Ikenga ya gano cewa ashe dai akwai wani ɓoyayyen hatsabibi wanda yake da irin fasaharsa ta juya lokaci. Ya numfasa tare da ajiye wani goron numfashi, lallai akwai matsala babba, domin kuwa koma waye ɗayan mutumin da yake da fasaha irin tasa to lallai ya riga shi fara amfani da ita, idan aka yi la'akari da kurkukun lokacin da ya haɗa. Kuma wannan mutum ba zai so ya yi tarayya da wani ba a cikin ikonsa. Zai yi duk wata mai yiwuwa domin ganin bayan Ikenga, wataƙila ma wannan juya lokacin da ya yi yana sane kawai don ya zuƙo Ikenga ne. Wato dai a taƙaice, tun daga ranar farko da Ikenga ya zo wannan duniya ya amfani da agogon Izza ya tsokano tsuliyar dodo. Za ka iya cewa tun daga wannan rana wani mutum wanda har a yanzu Ikenga bai san wane ne ba yake sa ido a kansa. Idanun Ikenga suka zazzaro cikin tsoro, yana ji a jikinsa kamar za a iya buga masa ƙofa a kowane lokaci a afka masa. Nan take jikinsa ya fara ɓari, lallai ya san ya zo duniya mai ban tsoro kuma fita daga cikinta zai yi masa wahala. A nan muka tsaya, a yanzu za mu ɗora. Zaune yake a cikin ɗakin otal ɗin mai lamba ta 43, ya laɓe a bayan gado jikinsa na ɓari. Tambaya guda da take ta kai komo a ransa ita ce, waye ɗayan mutumin da yake da fasahar juya lokaci? Shin yana ina a halin yanzu kuma mai yake shiri? Yaya ƙarfin izzarsa yake? Shin zai iya tsira da ransa idan suka yi fito na fito da wannan mutumin? Wannan su ne tambayoyin da suke ta yawo a zuciyarsa. Abu kamar wasa sai da Ikenga ya shafa awa 6 yana ɓoye a bayan gadon kafin daga bisani ya yi ta maza ya miƙe ya yi sanda zuwa tagar ɗaki. A hankali ya buɗe labulen ya ɗan leƙa taga. Tuni duhun isha ya kawo kai, amma babu alamun zirga-zirgar mutane za ta tsaya a cikin garin. Ko da yake hakan ba abin mamaki ba ne tun da yake a garin a cike yake da mahajjata da kuma 'yan kasuwa. Ikenga ya cije haƙora, ga shi da canji a aljihunsa, amma dole ya killace kansa idan yana neman zaman lafiya, idan yana neman zama kuma cikin ƙoshin lafiya. Kasancewar akwai yiwuwar zai iya yin arba da halaka daga zarar ya fita. Mutane maza da mata, yara da manya suna taucewa, shi kuma yana tsaye a bayan taga yana leƙe ko zai ga wani abu. A duk sanda wani ya kalli saitin tagar sai kaga Ikenga ya yi zumbur cikin sauri ya saki labulen cikin tsoro. A haka har duhu ya yi, tun yana hangen mutane dishi-dishi har duhu ya rufe ko'ina. Wani abin mamaki da duniyar Izza shine babu hasken lantarki, kuma babu wata hanya da ake amfani da ita wajen haskaka kan titunan garin. A cikin ɗakin da Ikenga yake akwai fitila a ci balbal wacce ta kama da kanta a sanda duhu ya shigo ɗakin, kuma daga inda yake yana iya hangen irin wannan fitilu a sassa daban-daban na cikin garin. To amma a zahiri babu wata babbar fitila wadda za ta haska ko'ina. Wataƙila har yanzu ci gaban wannan duniya bai kai ga samar da hasken wutar lantarki ba. Bayan tsawon lokaci Ikenga ya koma kan gadonsa ya kwanta, har ya rufe ido sai ya miƙe zumbur ya nufi ƙofar ɗaki, yana zuwa ya ja ɗan muƙullin ƙofar domin ya tabbatar ya ƙullu. Sannan bayan ya tabbatar komai a kulle yake, sai ya janyo teburin da ke tsakiyar ɗakin ya tokare ƙofar ta yadda ko an buɗe ba za ta buɗe ba. Sannan ya koma ya maƙale a ƙuryar gadon yana numfashi sama-sama. Ƙarfe 10, ƙarfe 11, ƙarfe 12, kai har zuwa ƙarfe 1 na dare Ikenga na maƙure a kan gado yana jiran tsammani, amma babu wanda ya zo. Bayan ɗan tunani sai ya tashi ya ƙara leƙa tagar inda ya ga har yanzu akwai 'yan tsirarin mutane suna wucewa. Babu wanda yake kallon inda yake, amma a jikinsa ji yake kamar ana kallonsa. Kamar akwai wani mutum a laɓe da yake ta nazarinsa. Sabida haka Ikenga ya ci gaba da hangen hanya har zuwa ƙarfe 2 na dare kafin ya dawo ya kwanta tare da ci gaba da sake-sake a cikin ransa. Ko da ƙarfe 3 ta kawo kai sai Ikenga ya fara tunanin akwai yiwuwar a ce wannan ne lokaci na ƙarshe da wannan rana za ta maimaita kanta. Wato akwai yiwuwar a ce idan ƙarfe 3 ta yi ba za a juya a dawo farko ba. Akwai yiwuwar a ce idan ƙarfe 3 ta yi wucewa za a yi zuwa ƙarfe 4 a ci gaba da lissafi. Kaga kenan matsalar Ikenga ta kurkukun lokaci ta kau.
To amma wannan fatan alheri ne kawai a cikin zuciyarsa, yana ji hakan zai yi wahala. To a cikin wannan hali na fargaba dare ya raba da misalin ƙarfe 3 saura minti 1, Ikenga ya ƙurawa agogonsa ido tare da cije haƙora yana jiran tsammani. Ana haka allo mai rubutu ya bayyana a gaban idonsa. Agogon Izza ya ajiye minti 6 da daƙiƙa 3. Duniya ta juya baya, maimakon ƙarfe 3 saura minti 1 sai ya dawo ƙarfe 3 saura minti 7 har da daƙiƙa 3. Wato dai wannan mutum mai irin fasaha Ikenga ya ƙara juya lokaci. Wani abu da ya ƙara bayyana ƙarara shine wannan mutum yana iya juya lokaci sama da minti 10 a rana guda. Saɓanin Ikenga wanda iyakacinsa minti 10. Kaga kenan akwai matuƙar yiwuwar shi ne yake juya rana. A wannan lokaci Ikenga ya sa wannan mutum mai irin fasaharsa suna Alternate. Sabida haka a halin yanzu babbar matsalar Ikenga ita ce Alternate, mutumin da bai san yaya yake ba, bai san mace ce ko namiji ba, sannan kuma bai san kamanninsa ba, amma dai tabbas ya san akwai shi kuma yana da irin fasaharsa. A haka ƙarfe 3 daidai ta yi, kafin Ikenga ya ankara lokaci ya juya. Da asubahin fari Ikenga ya buɗe ido da mummunan ihu mai matuƙar razanarwa. Ba wani abu bane illa mummunan mafarki. Rigarsa ta jiƙe sharkaf da gumi saboda tsabagen firgici. Sai dai kuma kash, ba wannan ce kaɗai matsalar Ikenga ba. Yana ƙarasa wartsakewa ya yi arba da cewa ba a kan kujera yake ba, hasali ma ba a labirare yake ba, kuma ba a zaune yake ba. Yana tsaye ƙiƙam a tsakiyar wani siririn loko, fuskarsa na fuskantar wani gida mai shuɗin fenti. Cikin sauri ya juya bayansa inda ya ga wani gidan mai yalon fenti. Ikenga ya ja wani dogon tsaki. A wannan rana bai tsaya ɓata lokaci ba, da wuri ya nemi waje ya ɓuya. Da safe ya wuce labirare da gudu ya nemi waje ya ɓuya. Kata Abbas bai yi niyyar ya kula ba, banda yana buƙatar abinci, kuma suna kammala cin abincin ya nemi teburi a can cikin ƙuryar kantocin littattafan ya ɓuya. Wataƙila kawai tsoro ne, amma Ikenga mutum ne mai taka tsantsan da lura, kamar abin nan ne da ake cewa da asara gwanda gidadanci. To a haka dai Ikenga ya wanzu tsawon wannan rana yana ɓoye-ɓoye, amma babu wani abu da ya faru. Washe gari ya ƙara maimaita irin ranar da ta wuce ta hanyar neman waje ya ɓuya, amma har dare ya yi babu abin da ya faru, babu wani sharri ko kuma wani mutum da ya zo nemansa ko kuma ya yi ƙoƙarin halaka shi. Nan take Ikenga ya fahimci cewa ko dai Alternate bai san shi ba, kamar yadda shi ma ɗin bai san shi ba, ko kuma ya san shi amma wani dalili ya sa baya son halaka shi a yanzu. A zahiri Ikenga ya san abin ba zai wuce na farkon ba, wato dai shi kansa Alternate lalibe yake a cikin duhu, bai san waye Ikenga ba, kuma shi ya sa bai cin masa ba har yanzu. Ko da wannan tunani ya zo wa Ikenga, sai nan take ya ajiye zuciya ya goge gumin da ke goshinsa. To a nan za mu dasa aya, sai ku biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Shin da gaske Alternate bai san waye Ikenga ba, kamar yadda shi ma Ikengan bai san shi ba, ko kuwa ya san shi kawai dai iya taku ne? Shin wani mataki Ikenga zai ɗauka wajen shawo kan matsalar kurkukun lokaci? To, a ƙarshe idan kuka duba za ku ga an ɗan samu canji kan yanayin yadda muke kawo muku a littafin nan na Agogon Izza, wato maimakon kawai voice murya, yanzu za mu dinga kawo muku shi da rubutun, wato kana saurare kuma kana kallo kana karantawa. Sannan kuma in kun kula za ku ga cewa mun rage yawan tsayin karatun da ake. Muna fatan ragewar zai sa mu dinga kawo muku shi akai-akai, duk da ba lalle ba duba ga yanayin cewa akwai abubuwa da dama. Amma dai insha Allah a ƙarshen kowane babi za mu dinga yin sharhi akan wani abu ɗaya ko biyu da ya afku a cikin chapter ko kuma wata chapter ta bayanta. Misali, a wannan chapter akwai suna na Alternate wanda Ikenga ya sawa wannan mutum wanda bai san ko waye ba. To duba ga cewa dai Ikenga dai ɗan asalin garin Kano ne, kuma Ikenga yana jin yaren Ingilishi wato Turanci.
Wannan suna ya samo asali ne daga kalmar Turanci ta alternate, wato kamar wani abu mai irin kama da wani. Kalma ce wacce ba ta da direct fassara da za a ce tana da ita a Hausa, amma dai ma'anarta yana nuna kamar shi Ikenga, wannan ɗaya mutumin mai irin fasaharsa, wato kamar yana kama da shi ta wani ɓangare, kuma kamar wani musanyensa ne haka. Sabida haka shi yasa ya sa masa suna wannan alternative, saboda ya dinga hango shi sosai a cikin ransa. Saɓanin ka san da abin da aka ce ba shi da suna, aka ga cewa ba a fiye hango shi ba. So dalilin da ya sa kenan Ikenga ya sa masa wannan suna. Sannan kuma idan kuka duba za ku ga cewa a halin da yanzu Ikenga ya tsinci kansa, matsalolinsa ƙaruwa suke yi maimakon su ragu. Kuma wannan ba abin mamaki ba ne, domin kuwa mutum ne wanda aka ɗauke shi aka kai shi duniyar da kwata-kwata ma bai san ta ba. Duniya ce wacce gabaki ɗaya bai ma taɓa jin ta ba, kuma ya je ya samu fasaha babba. Sabida haka dole yanzu ne ma zai fara ganin canje-canje a hankali a hankali har ya san me ake ciki. So wannan kenan, ba tare da jan lokaci ba, domin kada bidiyon ya nauyi sosai, bari mu tsaya a nan. Kada dai ku manta ku yi mana subscribe idan kuna son ci gaba da ganin wannan karatu da wannan littafi, ko kuma ku yi mana comment a ƙasa domin bayyana mana me kuke tunani game da sabon tsarinmu na kawo wannan littafi. Sannan kuma ku danna like na wannan bidiyon bayan kun saurara idan ya muku daɗi. Wani abu shine muna sa ran za a samu sabon karatu tsakanin gobe da jibi in Allah ya kai mu. Bisalam.